Rikici na shirin ɓarkewa tsakanin Adam Zango da Ali Nuhu, an bankaɗo Samha faɗa suka yi da Aisha Humaira. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici na ɓarkewa, ko kuma mu ce na shirin ɓarkewa tsakanin masoyan Adam Zango da kuma Ali Nuhu. A halin yanzu dai masoyan jaruman su ne suka faro rikici, inda daga karon farko masoyan Ali Nuhu su ne suka fito suka ce Ali Nuhu shine ɗauke nauyin jinyar Adam A. Zango. Inda daga bisani kuma masoyan Adam A. Zango suka fito suka ƙaryata, inda daga nan ne fa aka fara rikici da cece kuce kan wannan lamari. To a halin yanzu dai abubuwan sun ƙi daɗi, inda ake ta Allah wadai kan waɗannan abubuwa da suke faruwa, inda masoyan Adam A. Zango da Ali Nuhu na shirin ɓarkewar rikici, wanda hakan in har ta faru to su ma manyan jaruman ka iya fara rikicin nasu na kansu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyon yadda abubuwan suka wakana daki-daki, sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wai ku me yasa ba kwa so ku ga bayan Allah nan suna zaman lafiya? Kullum burin ku ku kirkiro abin da zai sa su rigima. Daga kan Ali Nuhu bai yi posting akan hatsarin da Adam A Zango ya samu ba, sai cece kuce kuke a social media, kuna cewa Ali Nuhu daman bai san Adam A Zango, daman ya kosa ya mutu, daɗi yake ji, kaza da kaza. Ba ku san mafi yawancin masu yin posting akan wannan lamarin ba ma na riya suke, ba dan Allah ba ne, suna yi ne dan su trending su samu followers. To abin da ba ku sani ba ku sani, bayan Adam A Zango ya haɗu da wannan mummunan hatsarin, Ali Nuhu ne mutum na farko da ya fara zuwa har gidan shi, sannan da shi aka je asibiti aka duba Adam A Zango. Bayan nan kuma shine ya ɗauki ɗawainiyar duk wani kulawa da za a yi da Adam A Zango a asibitin nan har Allah ya bashi lafiya. Amma kun zo kuna ta surutu akan abin da ba ku sani ba. Ku rinka bincike kafin ku rinka yanke hukunci. Waɗannan mutanen kansu a haɗe yake kuma ba ku isa ku raba su ba. Ubangiji Allah ya ba mu Adam A Zango lafiya, Allah ya tashi kafaɗin shi. Allah Ubangiji ya ƙara kiyaye gaba, ya ƙara tsarewa, ya ƙara tsare lafiyar mu baki ɗayan mu. Idan kuma mutuwa ta zo mana, Ubangiji ya sa mu cika da kalmar shahada. Allah ya sa mu dace.
To ƙarya ne, ƙarya kake yi. Mu ka san in gaskiya ta zo, wallahi sai mun gaita. Ali Nuhu sai je duba mai gida, kuma wannan alhamdulillah mun gode. Sannan kuskuren magana kaɗai ce da ka ce wai ya ɗauke kuɗin maganin shi daga farko har ƙarshe, ƙarya ne. Kamar inda ka fito ka faɗa, mu ma a matsayin mu na yaran shi dole mu faɗa wallahi. Kai ma yaron Ali ne, mu kuma yaran Adamu ne. Wallahi ƙarya ne ka ce wai Ali Nuhu ya ɗauke kuɗin maganin shi daga farko har ƙarshe. Wannan ƙarya ne. Kawai ka fito ka faɗi sirrinka ne kawai don wani abu naka can. Amma ka gyara kalamanka.
Ali Nuhu ba shi ya ɗauki nauyin jinyan Adam A Zango ba, a wasu kaza kaza, wasu dai maganganu. Sannan kuma su suna cewa a wata yarinya da ta rasu a cikin motan Adam A Zango take. So duk zan tsaya yanzu in fahimtar da mutane cewa ga yadda abin ya faru, kamar akwai wanda ba su ɗan fahimci abin ba. So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyin rashin lafiyar Adam A Zango tun daga lokacin da aka yi accident ɗin. Na yi waya da shi yake ce mun, "Ahmad, da Allah a wani hali a Adam yake ciki, ka gaya mun." Ya kira ni hankalinsa a tashi, nake ce masa, "Allah ya taimake ka, ka kwantar da hankalinka. Accident ɗin bai yi muni sosai ba, ya ɗan bugu a ƙafarsa da kuma hannun shi." So sai na gaya mai saboda hankalinsa ya kwanta. Sai ce mun to ba damuwa, zai yi booking ɗin asibitin da in mun taho za a sauke shi ne. Sai na ce masa to shikenan, ba damuwa sa. So tun da muka ɗauko shi daga wajen accident ɗin da aka yi accident ɗin har muka zo asibiti, har yanzu Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa. So ina so mutane su san da wannan. So Ali Nuhu ya ce ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa tun daga farko har lokacin da doctor zai sallame shi. Har zuwa lokacin da doctor zai sallame shi ya ɗauki wannan responsibility. Abin a yaba masa ne, ya zama dole mu fito mu yaba masa kuma mu fahimtar da mutane cewa ga abin da ya yi. Saboda na ga mutane kamar ba su fahimta ba. So mu da muke kusa da Adamu ya kamata mu fito mu fahimtar da mutane cewa ga abin da yake faruwa. Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility sa gaba ɗaya. Ali Nuhu yana ƙaunar Adamu, Adamu yana ƙaunar Ali Nuhu sosai a masana'anta. Sannan kuma akwai waɗanda lokacin da muka shigo muka kawo Adamu asibiti, so na yi mamaki yadda na ga mutane an zo an cika 'yan Kannywood. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa ya yi ƙoƙari. Akwai mutanen da suke ba da, suke tallafa mutane. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi sosai. Na ji daɗin wannan abun. Wannan abun ya nuna cewa Kannywood ana son juna. Wallahi tallahi. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in yi magana. Sannan wanda ta rasu ba a cikin motan Adamu take ba, a ɗaya motan da suka yi accident ɗin ne. So ɗaya motan da mijin da za ta aura da ita yarinyar sun je Zaria, sun je ziyara. Ana sauran sati 2 aurensu abin ya faru. Sauran sati 2 Allah ya ɗauki rayuwarta. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama. Shi kuma wancan mijin nata da zai aure ta, shi ma mun ji condition ɗin da yake ciki, saboda akwai wata wanda na ga ta fito tana cewa ba a san condition ɗin da wancan ɗin yake ciki ba. Mun sani, mun je gidan iyayen yarinyar mun musu ta'aziyya. Sannan mun san cewa shi wancan an ɗauke shi ma yana Nijar. Mun san condition ɗin da yake ciki. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji shi ma ya tashi kafaɗunsa. Shi kansa mai gidanmu Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. So shine dalilin da yasa nace zan fito in yi wannan magana, saboda in fahimtar da mutane. Akwai mutane masu suka ba wa Adamu gudumawa 100%. So Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ana cewa wai Adamu yana kwance kamar ana ba shi taimako da waye da sauransu. Yanzu misali, kadara a ce yau kai ne, a ce kai ne a gidanku, kai ne babba, kai ne responsibility gidanku gaba ɗaya akan ka yake. Yau a ce ka kwanta. Idan ka kwanta, waye zai zo ya taking over akan wannan responsibility naka da kake? Kana da iyaye, kana da yan uwa, kana da iyali, kana da yaya. Duk waye zai responsibility su? Idan mutum ya zo misali ya ɗauki ya yi wa Adamu, ya bashi gudumawa a asibiti, ba laifi ba ne. Akwai wanda suka ba da gudumawa sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna da yawa, ba zan iya kiran sunayensu ba, especially irin su Abdul Ahmad, Nuhu Abdullahi da sauransu. So su yi haƙuri wasu wanda ba su ji sunayensu ba, amma dai magana ta gaskiya akwai waɗanda suka ba da gudumawa sosai 100%. Allah ya saka musu da alkhairi. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in fahimtar da mutane waɗannan abubuwan da suke faruwa, saboda bai kamata a ce an fito wa wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza a social media ba. Tunda ni dai ina kusa da Adamu, saboda abin da ya sa wayan da yake yi kafin ma ya accident din, na yi waya da shi minti 5 ne tazara accident din ya faru. Daga nan na ɗauki ɗaya motarsa, akwai ɗaya motarsa a hannuna, na ɗauki ɗaya motarsa na tafi na je can. So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyinsa, kuma Allah ya saka maka da alkhairi sarki. Shi kuma mun san cewa sarki kana yi ba ma a iya cikin gida ba, har a waje mun san cewa kana yi. So Allah ya saka maka da alkhairi, abubuwan da kake yi mun gode sosai, Allah ya saka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an bankaɗo Samha M Inuwa faɗa suka yi da Aisha Humaira. A halin yanzu dai akwai wasu matsalolin da suka faru, inda a wani hira da aka gudanar a gaban talk show tsakanin Samha M Inuwa da kuma Hadiza Gabon, inda ake tambayan ta kan menene abubuwan da suka faru. Inda Samhan ta bayyana cewa akwai wani baitinta da ta yi wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. To wanda hakan ne fa mutane da dama suka yi sharhi a kai, musamman ma wata ma abociyar TikTok ta wallafa a shafinta kan cewa 'yan jihar da Samha ta fito ba su da baƙin ciki, amma da sauran wasu abubuwa dai da ta bayyana ba za mu cika ku da surutu ba. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kai ku ga faifan bidiyon wanda ba abociyar TikTok da ta yi sharhi kan hiran Gabon da kuma Samha M Inuwa, sai ku sha kallo lafiya. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kowa na yin baitukanta, ni ban gana ba. Sai aka kiran gefe ya ce min, kin ji abin da ke faruwa? Na ce miki da akwai baitin ki ko? Sai na ce to yanzu fa an cire, babu.
Me yasa?
Sai na ce mishi me yasa babu? Sai ce min wance ce ta ce mini, ta ce ta same shi a ofis, ta ce mishi lalle lalle da cire baitin ki, ba ta so, ba za ki yi baiti ba, a cire, har da kukanta. Na ce to wani aiki.
To Samha, muna baki haƙuri. Ɗaukacin jama'a da ni kaina billahi lazi da baki je auren Aisha Humaira ba, wallahi na ji haushin ki, saboda na taɓa ganin ku ko a Qatar ne ko a Saudiya kin raka ta sare kuna bidiyo, saboda amaine na san ku ƙawayen juna, kuna mutunta juna, amma da ban ganki a aurenta ba sai na ji ba daɗi, duk da na san ba halin mu ba ne ba, ba mu da bakin ciki an Gombe, a bar mu dai da girman kai da ƙarya ba ko sisi, na san wannan halin mu ne, amma magana bakin ciki, wallahi dan Gombe bai da bakin ciki.
To magana ta domin Allah, ni na ja haushin ki personally, ban san yadda zan same ki ba ne a yadda kuke tare da Humaira, da sai na je na same ki har gidanki a matsayina na yar Gombe, ba da dangi da ke, amma tunda mun haɗa jiha na zama yar uwarki. Amma billahi lazi na ji haushin ki, saboda haka dan Allah dan Annabi ki yafe min da kuma sauran jama'a waɗanda na san su ma abin ya so sa masa rai. Please dan Allah ki yayyafe mana, ba mun san haka take ba. Ke kuma Humaira, in dai haka ne gaskiya ba kyauta ba, zama da kishiya sai kin shirya. Billahi lazi ba a haka a rayuwa, kaka zamanto mai hassada. Ni nan Voice of Amare ina gaya miki, zama da kishiya sai kin shirya. Kar ki ga kina da kuɗi ko mijinki na da kuɗi, kishiya ba ruwanta da wannan. Allah ya samu dace, Allah ya samu kyakkyawan ƙarshe. Bye bye.